Tattausan lafazi mai daɗi, jin shi ya ratsa raina.
Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Farar Zuciya. A kashi na ɗaya mun tsaya ne a inda sarki ya umarci Sadiq ya kawo kuɗin da ya ɓoye.
Harbi kai harbi kyakkyawa.
Zu Sadiq, za ka kawo kuɗin da ka ɓoye, idan ba kawo ba ni da kai a wannan garin. Sarki ya juya fiskansa yana kallon Maryam ya ci gaba da cewa, za ki sanarwa iyayenki cewa ina so ganin su a wannan fada, domin abin da Sadiq yake so ya yi ba ƙaramin sharri ba ne. Maryam ta ce, to ranka daɗe. Sarki ya ci gaba da cewa, Zubairu, kai ma ina so ganinka a wannan fada gobe. Tsakaninku da Sadiq za ku faɗa min abin da ya sa za ku haɗa kanku da Yazid. Na san akwai wani magana a ɓoye. Zubairu da Sadiq suka kalli juna, kowannensu zuciyansu ya buga, da alama asirinsu zai tonu. Sarki ya sallame su, kowa ya tafi, Maryam hanyanta daban, Zubairu da Sadiq su ma hanyansu daban. A hanyar komawa gida, Sadiq ya ce wa Zubairu, ka ga abin da ka jawo mana, tunda maganan da ya wuce shine ka tono, ya za mu yi kenan? Zubairu ya nuna shi da yatsan hannunsa tare da yi masa tsawa, ya kana ganin kanka, ka fi waye? Ko ka ɗauka daga aka haife ni sai aka busa min shekaru na fara yawo, ni ba wawa ba ne, bari in gaya ma. Ka siyar da amfanin gonanka ka zo ka ce mini baka da kuɗi noma, kuma gaskiyan al'amari shine ka ɓoye kuɗin, ai zalunci kake so ka yi, kamar yadda ka saba yi. Kamar yadda muka saba yi dai, Sadiq ya ce tare da zura masa ido. Ko ka manta da naka ne? Ai gobe in mun koma wurin sarki za ka faɗa gaskiya. Maryam ta samu Baba Lado da Hajjati ta faɗa musu yadda Sadiq na yawo da sunanta a gari, kuma ta sake faɗa musu yadda suka yi a fadar sarki. Baba Lado ya ce, Maryam kin yi kuskure da kin same ni da wannan magana domin sarki sai a hankali. Hajjati ta ce wannan abun da ta yi shine daidai. Idan an je gaban sarki sai ka ce sai Sadiq ya zaga gari gaba ɗaya yana sanarwa da mutane sharri ya yi wa Maryam. Washe gari suka taru a fadar sarki kamar yadda sarki ya ba da umarni. Sadiq ya fito da kuɗin da ya ɓoye ya ba wa sarki. Sarki ya karɓa kuɗin ya tambaye Zubairu ya ce, nawa ne kuɗin nomanka? 10,000, Zubairu ya ce. Sai sarki ya cire 10,000 daga cikin kuɗin ya ba wa Zubairu, sannan ya cire 2,000 ya aje a gefe. Ya ce, na yafe wa Zubairu kuɗin da zai kawo min, domin shi bai yi karya ta wannan gefe ba, amma tun da Sadiq karya zai yi, shine na cire 2,000 a matsayin buhun masaran da zai kawo min. Wazirin sarki ya ce, wannan fannin ya kare, amma akwai maganan da na ji a gari game da Sadiq da Zubairu. Sadiq da Zubairu suka kalli junansu kuma sun ga Amun Tahir ɗan Jinkamshi ya fito da bulala a hannunsa. Sai Sadiq ya tuna lokacin da dogarin sarki ya zuba masa bulala a kansa. Waziri ya ci gaba da cewa, Baba Lado, na ji daɗin ganinka a nan, ka ji da kunnenka abin da yaran nan suke faɗa a kan ‘yarka Maryam. Ya ɗauko littafin da suka rubuta sunayen Zubairu da Sadiq ya aje a gaban sarki. Sadiq da Zubairu ba su san me suke ciki ba, alaman asirinsu ya tonu. Za mu tafi, Sadiq ya ce tare da ɗaga hannunsa sama. Ba inda za ku je, sarki ya ce. Waziri ya ci gaba da cewa, duk wanda bai faɗa gaskiya ba za mu bulale shi, kuma sai ya faɗa gaskiya kafin mu bar shi. Zubairu ya ce, ni zan fara faɗa nawa. Fara to, waziri ya ce. Zubairu ya gyara zamansa ya ce, bara na yi masa noma kamar yadda na yi masa bana. Ya samu amfanin gona mai yawa, na same shi ya biya ni kuɗina. Sai ya ce ai ya biya ni, kuma maganan gaskiya bai biya ni ba, sai na shiru da maganan. Bana kuma ya same ni a gida wai Maryam ta cinye masa kuɗinsa har ya rasa na noma. Sai muka zo gaban sarki muka yarjejeniya saboda kaucewa abin da ya faru bara.
Ni kuma na zauna na yi tunani, Maryam ba irin mace masu neman kuɗi a wurin samari ba. Sai na hango ta tana tafiya, na biyo ta na tambaye ta, ta musanta hakan. Shine na bata shawara ta kawo kara wurin sarki, domin bara ya zalunce ni, kar ya sake zalunce ni kuma.
Tattausan lafazi mai daɗi jin shi yara tsaraina. Kibiyar sona.
Waziri ya ce, ya yi kyau. Sadiq, haka ya faru? Eh, ranka daɗe, haka ya faru, Sadiq ya amsa. Ɗan Jimkamshi ya aje bulalansa. Kar ka aje bulala, Waziri ya ce, sai dogare sarki ya gyara bulala yana kallon su. Wazirin sarki ya ci gaba da cewa, da wani manufa kuka je wurin Maryam? Sadiq ya ce, don aure, ranka daɗe. Dogaren sarki ya shoɗa wa Sadiq bulala a kansa. Faɗi gaskiya. Sadiq yana ihu yana kaikaya wurin da bulala ya same shi. Dogaren ya sake zubawa Zubairu bulala a kansa. Don me kuka je wurin Maryam? Da wani manufa kuka je? Don mu yi hira, Sadiq ya ce. Dogaren sarki ya sake zubawa Zubairu bulala. Faɗi gaskiya. Kowa yana kaikaya inda bulala ya same shi. Wazirin sarki ya ce, ran da kuka yi shawara za ku sami Maryam ku faɗa mata kuna son ta, me kuka shirya? Dogare na shoɗa musu bulala a kansu. Baba Lado da ‘yarsa suna kallon su. Su kuma suna ihu suna cewa, za mu faɗa gaskiya, za mu faɗa gaskiya. Zubairu ya ce, Sadiq ne ya kawo shawara mu je mu ɓata 'yar gidan Baba Lado domin yana ganin kansa kamar ba wadda ya kai shi tarbiyyantar da 'ya mace. Har ya kai sau 5 yana gayyatar Maryam zuwa gidansu, amma Maryam ba ta so ta saya da shi inda ba mutane. Dogarin sarki ya ɗaga bulala sama ya ce, haka ya faru? Wallahi haka ne, ranka daɗe, Sadiq ya ce. Maryam na kallon su, haka shi ma Baba Lado. Sarki ya girgiza kansa, Waziri ya ce, Baba Lado, ka ji abin da Zubairu ɗan gidan Ado mai sana'a da Sadiq ɗan Baba Nace suna shirin yi ma 'yarka, ka dube su da kyau. Baba Lado ya ce, godiya ta tabbata ga Allah wadda ya tona asirinsu a wannan lokaci, kuma an gane inda suka dosa. Ina iya gwargwadon ƙarfina in ga na biya mata buƙata domin gudun kar wani ya yaudare ta da kuɗi ya lalata ta. Kuma ranka daɗe, ina so in roke ka ka umarci waɗannan yara su je duk inda suka ɓata wa Maryam suna, su faɗa musu maganan gaskiya. Waziri ya ce, to insha Allahu za su zaga duk inda suka ɓata wa Maryam suna su sanar da mutane maganan gaskiya. Sarki ya ce, Baba Lado, ko kun tafi? Baba Lado ya riƙe hannun 'yarsa suka tafi. Sarki ya ci gaba da cewa, to Sadiq da Zubairu, waye ɗan sarki a cikinku? Zubairu ya ce, ranka daɗe, ba ni ne na ce ni ɗan sarki ba. Sadiq ne ya ce shi ɗan sarki domin ya samu hankalin Maryam. Sadiq ya ɗago kansa a fusace tare da zura masa ido yana hararan Zubairu. Ya ce, ranka daɗe, shi ne ya ban shawara in faɗa ni ɗan sarki. Sarki ya kaɗa kansa ya ce, ɗana yana jami'a, za ku haɗa kanku da shi? Yaron da ya yi noma ya nema takardar izinin zuwa jami'a da kanshi ba tare da wani ya taimaka masa ba. Shin ku kun taɓa tunanin haka? Suka ce a'a. A matsayinsa na ɗan sarki ya sayar da amfanin gonansa, ya biya kuɗin makarantarsa na farko. Shin kun taɓa yin tunanin haka? Suka ce a'a. Komai zai yi, zai tambaye ni a matsayinsa na ɗana. Shin lokacin da Ado mai sana'a da Baba Nace suna da rai, kuna musu haka? Suka ce eh. Sarki ya musu tsawa ya ce, ku faɗi gaskiya. Suka ce eh, a'a. Zubairu da Sadiq jikinsu na karkarwa. Sarki ya ci gaba da cewa, shi baya neman mata da karya, ku kuna yi. Shi ba macuci ba ne, ku macuta ne. To ya za ku haɗa kanku da shi? Suka ce, don Allah ka yi haƙuri, ba za mu sake ba. Idan kuka sake fa? Sarki ya tambaye su. Suka ce, kome ka yi mana. Sarki ya ce, to zan bar ku ku tafi, amma ku tuna za ku zaga gari ku faɗa ma mutane gaskiyan magana. Sai sarki ya ba wa Sadiq sauran kuɗinsa, sannan ya sallame su suka tafi.
Tattausan lafazi mai
Washe gari da sassafe Sadiq ya samu Zubairu a gida don su tafi sanar da mutane gaskiyan lamari. Suka fara tafiya, Sadiq yana ihu yana cewa, "Jama'a, assalamu alaikum, ni ne mai suna Sadiq, na ɓata wa Maryam suna akan ta cinye min kuɗi, kuma karya ne. Ina so ku sani Maryam bata cinye kuɗina ba, karya na yi mata." Ko ina suka je hakan Sadiq yake faɗa wa mutane, mutane kuma suna ta kallon su. Zubairu yana bin sa a baya. Suka hango wani mutum yana hutawa akan taburma a ƙofar gidansa. Sadiq ya same sa, Zubairu kuma ya zauna a gefe. Sadiq ya ce wa mutumin, "Baka ji wani magana na ta yawo a gari ba akan wata budurwa ta cinye kuɗin saurayinta har ya rasa na noma? To ni ne saurayin, kuma sharri na yi mata. Duk wanda ka sani ya san wannan magana, ka faɗa mishi gaskiyan magana cewa sharri na yi mata." Mutumin ya ce, "Ni ban san da wannan magana ba, yau na ji a bakinka." Zubairu ya kyalkyale da dariya. Sadiq ya juya cike da haushi yana kallon Zubairu. Har mai babur ya zo ya buge Sadiq har kasa. Zubairu ya sake kyalkyale da dariya. A fusace mutumin ya tashi ya ɗaga Sadiq ya ce, "Haba malam, ka dubi tsakanin nan da hanya har ka zo ka buge mutum a nan, anya kana ganin hanya kuwa?" Sadiq ya kalli mai babur sama da kasa ya ce, "Amma malam, kana shan giya ko?" Mai babur ya ɗaga hannunsa biyu sama ya ce, "Wallahi ba karya, ina sha kaɗan kaɗan." Zubairu ya zo ya murɗe wuyan mai babur ya ce, "Sai ka kawo kuɗin zuwa asibiti domin abokina ya ji ciwo." "Nuna min ciwo a jikinsa," mai babur ya masa tsawa. "Nuna min ciwo, ko ka ɗauka a buge nake? A hankalina nake, bari in gaya ma." Mutumin ya ce, "Kai malam, za ka kawo kuɗin zuwa asibiti, ai akwai zafin jiki." Sai mai babur ya ba wa Sadiq 2,000 don ya je asibiti. Zubairu ya sake mai babur. Sai suka kama hanyar tafiya. Zubairu ya ce wa Sadiq, "Aboki, ka san ni na sa mai babur ya baka wannan kuɗi, ya kamata ka ban rabona." "Ba zan baka ba." Sadiq ya ce, "Ka kai karana tunda aikinka ne kai karan mutum." Zubairu ya ce, "To shi kenan, ba damuwa." Yazid da abokinsa Sa'ad suna karatu cikin aji. Sa'ad ya ce, "Yazid, kana ban mamaki, a matsayinka na ɗan sarki baka da budurwa a wannan jami'a, ko an aje ma wadda za ka aura a gida? Domin ku 'yan gidan sarauta sai a hankali." Yazid ya yi murmushi ya ce, "Sa'ad kenan, ni da kai ba bambanci. Ɗaya muke, me yasa kana magana haka? Ai shi ma babanka yana da matsayi." Yazid ya ce, "Za mu nema ma budurwa a wannan jami'a." Yazid bai ce komai ba, sai ya ci gaba da karatunsa. Bayan sun kammala karatu na lokacin, sai suka fita don su sha iska. Sa'ad ya hango wata budurwa tana zaune ita kaɗai. Ya ce, "Yauwa Yazid, ga budurwa can." Sai suka isa wurinta. Sa'ad ya ce, "Sannu 'yan mata." Ta ce, "Yauwa sannunku, da me zan taimaka muku?" Yazid ya ce, "Sunanki za ki taimaka mana mu sani." "Me yasa?" budurwan ta tambaya. "Haba 'yan mata, bai kamata ki tambaye mu haka ba. To bari in faɗa miki nawa sunan. Sunana Yazid, sunan abokina Sa'ad. Yanzu za mu iya san naki suna?" Ta ce, "Eh, amma ba yanzu ba. Kun ga yanzu ina karatu, ku zo gobe." Sa'ad ya ce, "Ba ki faɗa mana inda za mu haɗu ba, kuma ba mu san sunanki ba. Anya akwai haske a cikin tafiyan nan kuwa?" Ta yi murmushi ta ce, "Akwai haske sosai. Na ga alama ba haske a cikin tafiyar." Ta ce, "Ku kwantar da hankalinku domin na riga na gaya muku cewa gobe zan gaya muku sunana." Ta miƙe tsaye ta ƙara da cewa, "Za mu haɗu a nan a wannan lokacin," sai ta tafi. Yazid ya ce, "Aboki, za mu samu hankalinta kuwa?" Sa'ad ya ce, "Me yasa kake magana haka? Za mu same ta gobe." Suka tashi, Yazid ya duba agogo ya ce, "Lokacin karɓan darasi ya yi." Suka sauri isowansu aji, sai malamin ya kore su saboda sun yi latti. Suka koma zuwa hostel. Yazid ya kwanta a gado ya sa hannunsa a kirjinsa Yana tunani a zuciyarsa yana cewa, wannan yarinya ta haɗu, idan na same ta a matsayin budurwata zan ji daɗi. Sa'ad ya juya yana kallonsa ya ce, me kake tunani? Ko kana tunanin yarinyar can ne? Ya yi murmushi ya ce, ka bar wannan magana.
Tattausan lafazi mai daɗi jin shi yara zaraina. Kibiyar so na yi ɗanawa zuciya kai harbi na.
To masu sauraro, a nan za mu saya. Ku dakace mu a kashi na uku domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta, ku danna subscribe.
Tattausan lafazi mai daɗi jin shi yara